Zubar da jinin bayin Allah, kashe-kashe. Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan.
يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم.
Allahu akbar.
أو تقطع أيديهم وأرجلهم أو ينفوا من الأرض.
Sake ayan nan, innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu.
الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا، ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا.
Aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf.
من خلاف أو ينفوا من الأرض. ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah ya ce innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, iyakar sakamako na waɗanda suke yaƙar Allah da manzonsa, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke yaɗa barna a bayan ƙasa. Malamin tafsirin Alƙur'ani suka ce 'yan ta'adda ke, 'yan tawaye, masu kashe, zubar da jinin bayin Allah, a yi farmaki akan dukiyar bayin Allah, a hana su zaman lafiya. An yuqattalu, Allah ya ce a karkashe su. Ba kuna jin 'yan ta'addan ba yanzu har live suna fita? Su ma an karkashe musu mutanensu, a'a, an kori mutanensu. Ba irin wannan dalilan suke kawo ba? Waɗannan da kuke yankawa su suka kashe muku mutanenku? Su suka kashe muku mutanenku? A musulunci idan wani ya kashe maka ubanka, ba da maka je ka samu ubansa ka kashe. Ba da ma mutum ya kashe ma ɗanka, kai kuma ka je ka samu ɗansa ka kashe. Ai wadda ya yi laifi shi ake abin. Wannan jini da yake hannunku na yara da mata da barrantattu, wannan jini yanzu ka iya zuwa ka gaya ma Allah cewa kuma an kashe ku ne yasa kuka kashe waɗannan? Waɗannan da suke hannunku kuke gana musu azaba, kuke karɓan kuɗin fansa a hannunsu, su ne suka kashe muku mutanenku? Ai duk abun da sauƙi tun da akwai alkiyama. Kuma wallahi ina gaya muku, idan har akwai a cikinsu wadda wai ya ɗauki makami ne saboda cutar da jama'arsa da 'yan uwansa, galibinsu duk barayi ne kawai. Karka ɗauka wani abu ne. Barayi ne, kuɗi suke karɓa a hannun mutane. Idan akwai wadda zafin abun da aka mishi ya sa ya ɗauki makami, wallahi kaso mafi yawa zallan barayi ne kawai. Sana'a ce. To amma dai komai ai da ƙarshensa. Duk abin da Turji zai yi, zai yi abin da Shekau ya yi ne? Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Duk abin da Turji zai bi, sai abin da Shekau ya yi ba. Ya zama tarihi. Ya zama tarihi. A je zuwa. Dukanmu dai Allahnmu ɗaya. Amma dai abin da za ka tambayi kanka, waɗannan ƙananan yara da ake ƙona su, waɗannan mata da ake ƙona su, ko yaƙi aka fita, yaƙi da ake yi don ɗaga kalmar Allah, ana kashe mata a ciki? Ana kashe ƙananan yara?
Haka ne. Annabi ya ce la zawalu duniya ahwanu ala Allah min qatl rajulin muslim. Duniya a kawar da ita, duniyar ba duniya, an yi kansilin duniya, an soke ta, ya fi sauƙi ma Allah akan a kashe mutum ɗaya. Mutum ɗaya. Aje zuwa, aje zuwa. Haba mana, ai sai wataran an wayi gari wadda ya san su ma ya mutu, wadda zai ce shi ya san wane ma ya mutu. An kashe maka 'yan uwanka, ka je ƙauyuka kana tattara yara da mata da barrantattu, wadda wani damuwansa ya je ya yi noma ya ci abinci, shi ya kashe maka 'yan uwanka. Ka je ka nemi wadda su kashe maka 'yan uwanka ma. Akwai fa wadda bayan sun yi a ƙananan yara ɗiba suka yi suka zuba wa karnuka. To shi yaron da kuka ba wa kare ya ci, me muku? Me muku? Shi me muku? Me muku? Haka ne. Wata mota da suka taɓa tarewa suka cunna mata wuta, ai an samu waɗansu da suka rage, wadda daga ƙarshe waɗansu sun murmutu. Mata sun fi yawa a cikin mota. Kunna musu wuta suna ihu. Wata motar ta 'yan kasuwa ne, sun fito daga kasuwa za su je a yi kwanton ɓauna, a buɗe mata wuta. A buɗe mata wuta. Wannan duka cikin al'umma ne. To abin da yake da sauƙin, su waɗanda kuke kashewan bayin Allah ne, ba bayin gwamnati ba ne. Shi kuma Allah yana kallo. Ba wadda yake goyon bayan a zalunci wani. In an zalunce su, ai zalunci zalunci ne. In an zalunce su zalunci ne. Amma ka tashi ɗaukar fansa ka je kan wadda bai ji ba bai gani ba, kuma ka ce wancan laifin da aka makan shine ka ɗauki fansa, wannan zalunci ne, ƙarya ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi fasadi a bayan ƙasa bayan an gyara ta, ku yaɗa barna. Shine Allah ce an yuqattalu, a karkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw tuqatta aydiyahum wa arjuluhum min khilaf, ko a yanke hannayensu da kafafunsu a saɓe, aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su a cikin ƙasa. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan kuma kaskanci ne da Allah ya dora musu tun a nan rayuwar duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, Allah ya ce a lahira suna da babbar azaba. Saboda haka yana daga cikin fasadi a bayan ƙasa zubar da jini. Yanzu gashi nan duk kusan manyan garuruwan mu, jihohin nan, yana da wahala ka samu 'yan kwacen waya, faɗan daba da makamantansu. Da rana za a zo a sossoki mutum da wuka. Da rana za a zo a soki mutum da wuka. To duk abin da ya shafi jini, malam, a laifi abin da ya shafi jini dama abubuwa ne guda uku. Ɓangaren alaƙarka da Allah, mafi girman laifi shirka. Ɓangaren alaƙarka da bayin Allah, mafi girman laifi shine kisan kai. Laifin da za ka yi wajen alaƙarka da mutane shine ka kashe wani. Ba laifin da za ka yi a cikin mutane mafi girman kisan kai. Tsakaninka da Ubangijinka kuma shirka, Tsakaninka da kanka kuma laifin da za ka yi mafi girma ma kanka shine zina. E, a munanan ɗabi'u ka gane kai mutumin banza ne, kai ba mutumin kirki ba ne, to shine a ce ka yi zina. In ka yi zina, kai kanka ka yi makin wa kanka kai lalacecce ne. Idan tsakaninka da mutane ne da ka yi mu'amala, mafi girman laifi shine ka kashe wani. A tsakaninka da Ubangijinka shine ka yi shirka da Allah.
Allah ka tsare mu.
Su ne Allah jera su: walladhina la yad'una ma Allahi ilahan akar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wa la yaznun.
إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون، ومن يفعل ذلك يلق أثاما.
Wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akar, Allah ce ibadur Rahman su ne waɗanda ba sa kiran wani, ba su bauta ma Allah tare da wani abin bauta daban. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, kuma ba su kashe rai da Allah ya haramta ba tare da haƙƙi ba. Wala yaznun, Allah ce kuma ba su zina, ba su zina. Wata yarinya ce karama, wani ya je fake ya lalata da ita har ta samu ciki. Lokacin da aka je gwaji a tabbatar, aka yi gwajin, aka gaya ma uwar tana da ciki, sai ta yanki jiki ta faɗi. Uban aka ce ya dawo gida, ya zo. Ƙaramin ɗansa tun bai fita a mota ba ya ce mishi, "Abba, wacce ta yi ciki." Fito da shi aka yi a mota. Duk wadda ka kalla a dangin malam, zina ba ta yi ba. Idan aka ce wannan masifan ta faru a gida, da yayu da kanne, kowa da ka gan shi baya cikin hayyacinsa. Don me da ka je ka bi 'yar wani? Wannan fitinan ba kake barazanan sa gidan a ciki. Ka aure ta in za ka aure ta. Wannan damuwa da tashin hankali, ka suranta abun ka juyo shi kanka, a kira ka a ce kanwarka, Allah ya sauwake, Allah ya tsare, a ce mata yi ciki, ta yaya za ka ci abinci? Wannan yarinyar fa da kake bi, abin da kake so ka haddasa musu a gidansu kenan. Abin da kake so ka haddasa musu kenan. Shi yasa duk hukuncin da aka ce a yau mazinaci, in ka ga yayi tsanani, bata shafe ka ba ne.
Sosai.
To wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, yana daga cikin fasadi a bayan ƙasa ana yi da dukiya, yadda ake yi ta hanyar zubar da jini. Shine Allah ya ce wala wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah.
آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض.
Na'am.
إن الله لا يحب المفسدين.
Wala tabgil fasada fil ardi. Karuna, lokacin da jama'arsa suka je mishi nasiha, Allah ya bashi dukiya, dukiyar da ake ce mata dukiya, suka ce mishi wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, suka ce ka nemi gidan lahira da dukiyarka, ka nemi aljanna da dukiyarka, wala tansa nasibaka min ad-dunya, amma kar ka manta rabonka na duniya, abin da Allah ya halatta ma ka amfana, ka amfana. Wa ahsin, ka kyautata wa bayin Allah, kama ahsana Allahu ilaika, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabgil fasada fil ardi, kar ka yi amfani da dukiyarka wajen yada barna a bayan kasa. Wani dukiyarsan, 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 banda sabon Allah ba abin da yake yadawa da ita. Yanzu ka ji ana cewa custom sun kama ton kaza na wiwi, ka ɗauka na ƙaramin mai sai da wiwin anguwanku ne?
Wadda zai iya cire miliyoyi ya shigo da ita, wiwi mutum ya shigo da ita garinsu inda aka haife shi. Wani ƙwaya za a shigo da shi ton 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 cikin al'ummarsa. Yau sigari kawai, ka kalli sigari in kana sai da ita a shagonka, ka kalli anguwanku, duk wadda zai sayi sigarin 'ya'yan musulmai. To wace riba ka ci? Wataƙil kai ba za ka yadda ka ga ɗankan da sigarin a hannunsa ba, amma ka zo kana sayarwa 'ya'yan mutane. Wani zai zo ne ya ta gina wa al'ummarsa irin wannan event center yawa da za a zo a yi ta baɗala a ciki. Haka ne, war haka za a samu matan aure da 'yan mata da maza, ana kiɗa ana komai abu, kuma da dukiyarsa ya kawo wannan abun garinsu. Ai ya kamata a ce labai ka samar da irin waɗannan ne domin tarurruka na alkhairi. Amma war haka za a ɗauko waccar yarinyar a zo a ajiye ta a wajen ta shiga. War haka za a ɗauko wannan yarinyar, wata sai ta kai ƙarfe 10 ba ta bar wajen ba. Ba ka yi tunanin dukiyarka ta zan fitina wa al'umma da addininsu ba? Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yaɗa barna a bayan ƙasa bayan gyara ta. Wa da'uhu khawfan wa tama'an, ku roki Allah kuna masu tsoron Allah, kuna masu kwaɗayin rahamar Allah. Kana mai tsoron azabar Allah, kana mai fatar aljanna. Inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Allah ya ce lalle rahamar Allah tana kusa da masu kyautatawa. Allah ya riskar da mu da rahamarsa. To sai Allah ya ce
هو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى إذا أقلت سحابا ثقالا سقناه لبلد ميت فأنزلنا به الماء فأخرجنا به من كل الثمرات كذلك نخرج الموتى لعلكم تذكرون.
Wa huwa alladhi yursilu riyaha, Allah shine yake turo iska bushuran baina yaday rahmati, ta zan mai bishara gaba ga zuwan rahamarsa, shine ruwan sama. Yana daga cikin mafi tsadan arziki da Allah ya ma bayi shine ruwa. Mata'an lakum wa li an'amikum, ku sha, dabbobinku su sha, da shi za ku yi noma, da shi za ku yi duk abin da za ku yi. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. To idan zai aiko ruwan sai ya sako iska da za ta sanar da ku ga rahamar Allah tana tafi. Za ka ji sanyi da danshin ruwan a cikin iskan. Wa man yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati. Allah kenan. Idan iskan ta zo to shi kenan, wadda bai rufe motansa ba sai ya je ya rufe, wadda ya shanya sai ya je ya kwashe, saboda an aiko notice. Allah gwani. Ko makaho ne sai ya nemi waje ya zauna. Bushiran bai ne da ya rahmati. A suratul Naml ya ce a ilahun ma'allah. Malam, ai ba tauhidi rayuwa ba ta yi ba. Allah ya ce hatta idza aqallat sahaban thikalan, ay hamalatir riyahu sahaban thikalan bil ma. Hatta idza aqallat, wannan iskan ita za ta ciccibo ta turo wannan hadirin ko gajimaren. Sahaban sikalan shine gajima hadiri wadda yake mai nauyi yana ɗauke da ruwa. To sai ta turo shi. Allah ya ce ila baladin mayyitin, ila baladin li baladin mayyitin, zuwa ga ƙeƙashashen waje, ƙeƙashashen gari, waje da ya bushe. Allah ce fa anzalna bihi alma, sai mu saukar da ruwan uba. Fa akrajna bihi min kulli samarat, Allah ce sai mu fitar da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa da wannan ruwan. Allah sai ce kazalika nukhrijul mauta, to kamar haka za mu fitar da matattu, la'allakum tazakkarun. Allah ce don ku wa'azta. Kuma galibi in ka ji maganar ruwan sama da rayar da ƙasa, to Allah zai ciki ce da kai ma in ka mutu za a tada kai. Misali ne akan tada ɗan adam. Ina jin a Suratu Fatir ne ya ce wallahu alladhi arsala riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin.
فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون.
Wallahu alladhi arsala riyaha fatusiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayyitin.
سحابا فسقناه إلى بلد ميت.
Fa ahyayna bihi
أحيينا به الأرض بعد موتها.
Kadhalika an-nushur. Wallahu alladhi arsala riyaha, Allah ya ce Allah shi yake kado iska, fatuthiru sahaban, sai ta zo ta motsa hadirin, haka da ka gan shi kamar wani dutse yana tafiya a sama. Fasuqnahu, Allah ce sai mu kada shi ila baladin mayyitin, zuwa wajen da yake bushe. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha, Allah ce sai mu rayar da kasan bayan mutuwanta. Sai ce kadhalika nushur, Allah ce to haka kuma zan daga bayi. Yadda kaga waje a bushe, ruwa ya sauka, kaga tsirrai suna fitowa, Allah ce haka duk da ku tashi. Wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat.
خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta.
أحياها لمحيي الموتى.
Innahu ala kulli shay'in qadir.
على كل شيء قدير.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah wadda ke nuna kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Annaka taral arda khashi'atan, khashi'atan bi ma'ana yabisatan, zaka ga ƙasa a bushe, da ƙyar zaka sara ka ga alaman sara. Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ce da zaran mun saukar da ruwa akan wannan ƙasan, ihtazzat, Allah ce sai ta motsa, wa rabat, sai ta kumbura. Shine zaka ga tana tsatsagewa. Allah ce sai kuma abinci ya ta fitowa. Ihtazzat wa rabat, innal ladhi ahyaha, Allah ya ce wadda ya rayar da ita, lamuhyil mauta, shi zai rayar da matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir, lalle mai iko ne akan komai da komai. Muna ganin alakar saukar da ruwan sama da rayar da ƙasa da kuma tayar da matattu. To ka dinga ɗaukan izina a ciki. Cikin gidanka yadda ka gan shi da fulo da komai, idan damina ta shigo ga wani wurare ciyayi na fitowa, to ka tuna haka zaka tashi a kabari. Allah ya ce wa huwa alladhi yursilu riyaha, Allah shi ke tura iska, bushuran baina yaday rahmati, ta zama mai bishara gaba ga rahamarsa, hatta idza aqallat sahaban sikalan, har lokacin da wannan iskan ta ɗauki gajimare, hadiri mai nauyi wadda ke cike da ruwa a cikinsa, suqnahu li baladin mayyitin, Allah ke sai mu kora shi zuwa ga gari da yake matacce, waje da yake matacce, fa anzalna bihi alma, sai mu saukar da wannan ruwan agun, fa akrajna bihi min kulli samarat, sai mu fitar da wannan ruwa da muka saukar agun dukkan nau'in itatuwa. Kazalika nukhrijul mauta, Allah ce kamar haka muke fitar da matattu, la'allakum tazakkarun, Allah ce domin ku wa'aztu. To sai Allah ya ce
والبلد الطيب يخرج نباته.
Na'am, na'am.
والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Wal baladu tayyibu, Allah ya ce gari kyakkyawan gari, yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, tsiro da zai fito a garin yakan fito ne da kyau mai albarka da izinin Allah. Wal baladu tayyibu fili, wal baladu tayyibu gona kyakkyawa, Yakhruju nabatuhu, to duk abin da zai fito a gonan zai fito ne bi izni rabbihi, mai kyau da izinin Ubangiji. Wallazi khabusa, amma gun da ya gurɓace ya lalace, la yakhruju illa nakidan, ba abin da zai fita a gun sai gurɓatacce kuma cikin wahala. Shi yasa gona in ta mutu wahalanta daban ne. Yau har ma ya ce haka ne. Eh, to albaladu tayyib, waje mai kyau, yakhruju nabatuhu bi izni rabbi, duk abin da zai tsiro a gun zai tsiro ne mai kyau mai albarka da izinin Ubangiji. Wallazi khabusa, amma gun in ya gurbata, la yakhruju illa nakidan, ba abin da zai fita a gun sai gurbatacce kuma a wahale. Jama'a, mun fahimta? Wal baladu tayyibu, mutum nagari, mutum nagari, yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, ƴaƴan da za su fito daga jikinsa nagartattu ne da izinin Allah. Wal baladu tayyibu, mace ta gari, yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, ƴaƴanta nagartattu ne da izinin Allah. Wallazi kabusa, wadda ya gurbata, la yakhruju illa nakida, gurbatacce ne zai fito a jikinsa. Yana daga cikin abin da mutanenmu suka yi sakaci da shi, noma. Wannan in mutum zai yi, wani har gidan gona zai tafi neman iri mai kyau. Dawa yana so ya samu iri mai kyau, kubewa yana so ya samu iri mai kyau, masara yana so ya samu iri mai kyau, wake yana so ya samu iri mai kyau, amma 'ya'ya shi bai damu ba. 'Ya'ya shi a kwalta zai iya neman inda zai samu irinsa. Haka ne ko ba haka ba? Idan damina ta yi za a yi shuka, kawai kasuwa za ka tafi duk irin da ka gani ka saya? Ina sai ka bi diddigi ka tantance. Malam, daga inda ka yi kuskuren sayan iri, to ka fara ƙirga asara. Haka ne ko ba ka ba? Duk wanda zai yi noma ya yi kuskuren samun iri, to daga ran da ya yi shukan ma ya fara ƙirga asara. Haka ne ko ba haka ba? To amma 'ya'yanka ne baka son iri mai kyau, 'ya'yanka ne baka son iri mai kyau. Duk matsalar da ka gani a addini ko mai addini, wallahi dama dama ne, dama dama ne akan maras addini. Wato su 'ya'ya, ka kalli abin da kyau. Idan ka haifi ɗa sai ka tura shi Islamiyya, wallahi ka hutar da kanka, domin a Islamiyya za a koya mai komai. Idan baka kai shi Islamiyya ba, a Federal Poly za a koya mishi tsoron Allah ne? Za a koya mishi yadda zai kula da kai in ka tsufa? Amma a Islamiyya ma baka sani ba, hakkin uba akan ɗansa ya haddace tun yana yaro. Saboda haka tun yana Islamiyan ya san hakkinka, wata kai baka san ma ya sani ba. Daɗin Alƙur'ani da sunna, in za ka yi addini to addini sai ya koya ma komai. In ka ƙi yin addini sai ka je ka koyi komai. In ka kai ɗanka ya yi karatun addini, in ka kai ɗanka ya yi karatun addini, duk abin da za ka tasa shi a gaba dole sai ka titsiye shi, za ka samu an koya mishi. Idan bai san addini ba, to a karatun da zai yi, in PhD zai yi, ba ran da za a je shi a koya mishi yadda zai kula da mamansa, ba ran da za a koya mishi yadda zai kula da kai, ba ran da za a koya mishi yadda zai kula da 'yan uwanka, babu ran da za a koya mishi yadda zai kula da marayu, ba yadda za a yi a koya mishi yadda zai nemi lahira. To in ka sa shi a addini, duk abin da za a koya mai, kai kuma sai ka zama monitor kawai, kana lura da abubuwan. In zai ci abinci da hagu a hana, in zai yi kaza a hana. Can kuma ana karantar da shi yadda zai yi alwala. Yanzu da yawa waɗanda 'ya'yansu suke zuwa Islamiyya sun fi su iya alwala. Haka ne ko ba haka ba? To kana jin in ba Islamiyyan ba, kai da baka iya ba, ka isa ka koya musu ne? E, wani ne yake ma malaman Islamiyyan taɗi, ya zo ɗaukan ɗansa ya kawo shi Islamiyya, ɗan ƙaramin yaro ana koya mishi abubuwa. Sun je ya ɗauke shi za su koma gida. Suna shiga, to yaron an koya musu addu'an shiga mota. In an tada, ya ce mishi, "Daddy, baka yi addu'a ba." Ɗaya kenan, daddy bai iya ba. Daddy yana zuwa gida ya ce to a koya mishi, ya iya.
Za a shiga gida, ya ce, "Daddy, akwai addu'an shiga gida fa baka yi ba." Daddy ya ce, "Kai." To amma wannan islamiyya ta hutar da daddy ko bata hutar da daddy? Ta rage wa daddy hanya, ta rage wa daddy hanya. To haka ne. Saboda haka duk yadda kake so ɗanka yi karatun boko, ka yi ƙoƙari ya yi karatun addini. Addini zai sanar da shi rayuwa, yaya ake kasuwa, yaya ake aikin ofis, yaya ake hulɗa da mutane, yaya ake zama da makwabta, yaya ake zama, duk irin waɗannan abubuwa. Shi yasa ko irin kangararrun yaran nan, ba za a ce duka babu ba, amma dai za ka samu nadir, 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 'yan kaɗan ne a ce maka wannan mahaddacin Ƙur'ani ne yana sara suka. In ma akwai su dai, sai dai ka ce jifa jifa. Galibi duk yaran da ba su yi karatun addini ba ne, su ne galibinsu. Ba mun ce duka duka babu ba. In an ce ga 'yan kwacen waya, yana da wahala ka samu mahaddacin Ƙur'ani a ciki. Amma mun fahimta? To Allah ya ce wal baladu tayyibu, waje mai kyau, yakhruju nabatu, tsiron da zai fito a wajen zai fito ne mai kyau, bi izni rabbihi, da izinin Ubangiji. Saboda kar ka yadda ka je ka bi waɗansu abubuwa, ka je ka ɗebo rikici ma kanka. Yawo. Annabi ya ce ni dai shawara ta, shawara ta, in ji annabinka, alaika bi zati din. Ka zo da ca, to ai masu addini masu ma kaza, ɗauki mai addini, ɗauki mai addini. Shi ribar mai addini, ko da ya samu tangarɗa, duk ran da ya yi nadama ya tuba, zai hau hanya ne kawai. Shi kuma wancan bai ma san hanyar ba. Allah ya ce wallazi kabusa, a wadda ya gurbata, la yakhruju, ba abin da ke fita a wannan waje, illa nakidan, sai cikin wahala kuma gurbataccen abu. Kazalika nusarriful ayati, Allah ya ce haka muke bayanin ayoyi daki daki, muke sarrafa ayoyi, liqaumin yashkurun. Allah ce ga mutanen da suke godiya ma Allah. Allah ya samu a cikin su. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai wani sati in Allah ya kai mu sai mu zo mu daura. Allah ya muku albarka. Na'am.
Akwai wani bawan Allah da yake da Allah, tunda muna kusa da malam, gaya masa faɗakar da al'umma akwai karatuttukan malam wanda ake sa sound background, wanda za ka ji wani kiɗan ma na coci. So a faɗakar mutane.
Wallahi malami, irin waɗannan abubuwa yanzu ai ya zama fitina, ya zama fitina. Shine a ɗauki karatu a sa mishi kiɗa ko a sa waɗansu abubuwa. To ba har masu karatun ba ga yadda ake musu ba. Malami ne za a ɗauke shi a sa shi yana rawa. Haka ne ko ba haka ba? Za a yanki wata magana da ba nashi ba. Kawai shine ka ji tsoron Allah, ka sani duk abun da ka sarrafa za a tsayi da kai a gaba ga Allah. Sannan ka sani abun da duk wani mai karatu ya faɗa amana ce. Idan ka je ka juya mishi magana ko ka yanke saboda ka isar da wani saƙonka wadda shi ba haka yake nufi ba, ko ka sadar da wani abun da ba shi ya sadar da shi ba, akwai hisabi tsakaninku ko babu? Akwai, akwai. Idan kana so ka isar da saƙonka, kai ma ka zauna a gaban kyamararka ka isar da saƙonka. Amma zalunci ne wani ya zauna ya gabatar da bayanansa, kai kuma ka ɗauki bayanansa ka ce da su za ka nemi followers, kuma ba da hakki ba. Saboda ka magana ne malami zai akan wani abu, sai a yanke, sai a juyar da maganan kan wani. Haka ne ko ba haka ba? Zalunci ne ko ba zalunci ba ne? Zalunci ne. Akwai wani ɗan clip da na taɓa gani, wani ya sa wani bidiyo na haka dan a Facebook, ɗan title da ya ka yau malam ya yi magana a cikin fushi. Kaga dai ni ne ne, sai na ce bari in tsaya in ji. Wani magana ya faɗa wadda zai ja hankalin duk wanda ya biyo kai sai ya tsaya ya saurara. Sai na ji wani abu da bayi da alaƙa da abin da ya faɗa. Kaga yanzu shi yana so ya ɗauki hankalin mutane ne da sauti na. Me yasa abin kai ba za ka faɗi naka ba? Idan kuma isarwa ne da sako, me yasa ba za ka isar da alkhairi ba har sai ka yaudari mutane?
Saboda haka za ka yi magana, ka yi wa'azi akan wani abu, an jima sai ka ga an ɗauki hoton wani an sa a jikin abu. To amma dai duk wanda zai irin waɗannan abubuwa ya sani ya zalunci kansa kuma ya yi wa kansa. Kuma ka sani duk wanda kama wannan ɗanyen aikin, in bai yafe ba, akwai hisabi tsakaninka da shi, domin duk wanda ya gani zai ji ba daɗi saboda ka cutar da shi. Wataƙil ka juyar da maganarsa kan abin da shi wataƙil ba haka yake nufi ba. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.